Illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah.
Sauran masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda za ce yau ga wannan ta haɗu, ai an tabbatar da cewa lalle alkhairi ya haɗa gari. To saboda haka dole ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan haka. Bayan haka muna godiya
Ƙara lafiya.
Bayan haka muna godiya ga dukkanin bayan Allah da Allah madaukakin sarki ya nufe su da halartar wannan taro mai albarka. Allah ka saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ka ba mu ladan wannan abu daga kan jagororin nan namu da malamanmu da duk sauran musulmai da suka halarci wannan guri. Kuma zan yi amfani da wannan dama a na yi ko na miƙa barka da zuwa ga babban shehinmu, babban jagoranmu a addinin Sheikh Malam Ubale Adakawa da Allah ta so mu sa'ilin nan a shi kansa bayan mataimakinsa da ya riga shi zuwa isa da fagen zuwan gun shi ne a wato mana mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. To shi kansa shugaban ƙaramar hukumar ma ga shi Allah ya nufe shi yana wannan gurin kuma yana wannan filin. Kai, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka bar mu da manzo Allah, ƙara mana ƙaunar mu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا
إله إلا الله
محمد مولانا. محمد مولانا.
لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, dan kuma fi dan Allah sai a ga da sa mutane su shiru a gurin nan. Sai mu zo mai karatu ya buga shi gurin ayi shiru an yi.
Gaskiya.
Saboda na bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai nan ba za su
Ƙarshen babu ya kamata a ƙara gyara gurin da sosai a shiru ɓangaren mata da maza kuma a shiru.
Eh, bismillah.
Eh, da Allah a taimaka. Allah ya lafiya. Allah ya kanya.
Amin.
Eh, wannan nan garbe. Allah ya kawo da kwanan ka sai a shekwa nan umma a alaka baban ma da ku ganmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka, a wannan waje mai daraja, saboda munasaba ta wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi Awwal. Da fatan duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alheri, duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. To, kamar inda aka sani, a gurguje ba lokaci, Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna mana girma da ƙadari da miƙidari a gunsa na manzon Allah. Allah sai ya halicci rayuka na annabawa gaba ɗaya ba jikin annabawan, ya halicci rayuka na annabawa mursalai ba jikinsu. Allah subhanahu wata'ala sai ya halicci jiki, wato ruyuka na mala'iku ba jikin mala'ikun gaba ɗaya. Allah ya halicci arwahu tun da kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko nan gaba da Allah ya ƙirƙira, ya ƙirƙiro arwahu ya tara su a ɗaya. A ina Allah ya tara? A saman saman bakwai, inda ba sama nan ne saman saman bakwai. In an ce saman saman bakwai, wato in ka duba za ka ga waje ne da shi ba duniya ba, shi ba lahira ba, shi ba sama ba, shi ba ƙasa ba, sai dai ka samu lahutu, malakutu, nasutu, jabarutu, ƙaharutu da sauran halittu gaba ɗaya na fadoji na Allahu. Amma wannan wajen ba za ka samu a ce ga wani abu. Allah a nan ya tara arwahu, yana so ya fito da zallan ƙadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ce da mu gaba ɗayanmu, sai ya ce i tambaya. Allah sai ya ce alastu bi rabbikum? Annabawa, mala'iku, sauran 'ya'yan Adam kan fitar da jikinku, amma ruhun ku duk yana ji. Allah sai ya ce shin ba ni ne ubangijinku ba? Aka shiru ba amsa. Mala'iku ba za su iya ba da amsa ba, annabawa ba za su iya ba da amsa ba, mutane ba amsa, mala'iku sun kasa, bare annabawa, bare sauran mutane. Sai Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, ruhi na manzon Allah a wannan lokacin sai ya zuhuri a sunansa azzahiru, kamar inda Allah yake azzahiru.
Sallallahu alaihi
Annabi da ya zuhuri sai Allah ya buruzi. An san buruzi shine Allah ya fito tinkin tsuran Allahu, ya kwaye duk wani hijabi. Ka san hijabin da Allah ya sa kansa, hijabi 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Sai Allah iyake hijaban ya fito tinkin tsuran Allahunsa don ya nuna mala'iku wane ne Annabi Muhammadu a faɗin la ilaha illallah. Wannan ta sa mala'iku gaba ɗaya suke shiru. Annabi sai ya buɗe baki a ruhi ya ce bala anta rabbuna, haka ne, kai ne Ubangijinmu. Allah ce na rantse da zati na da tsarkin ruhinka da na fitar, babu wanda zai iya ban amsa a halitta ta kan sai kai habibi rasulillahi. Sai Allah ya ce tafi ka shiga cikin joninka. Wannan ruhi na manzo Allah yadda wurwura wur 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 in shafe mala'iku, ya shafe annabawa, in shafe yayan Adam, sai ya tinkari la ilaha illallah. Wannan ha'un din ta haƙuri da Hausa kenan. Sai ruhin annabi ya tinkari nan, da ya tinkari nan hakurin ya buɗe, ya buɗe kamar duniya su bakwai. Ruhin manzo Allah yana zuwa sai ya shige ciki, sai Allah ya rufe, ya cakuɗa, ya cakuɗa, sai tun buɗe wani suna guda huɗu, shine mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito.
Ƙara lafiya.
Tana fitowa Allah ya taba dalin sai ta koma Rasulullahi. Sai Allah ya ce da kai za mu tsarin mulki, da kai za a tsarin ibada, in ba kai ma ni ibada ta Allah ba za ta yi ba, haka zan tsara ta a ciki. Kuma zan gaya ma ka ji duk ibadar da za ka yi Allah in ba manzon Allah sunanta haba'an, sunanta kenan haba'an mansura. Allah sai ya ce da mala'iku zan fidda shiga musulunci guda biyar, zan fidda shika-shikan imani guda shida. Allah sai ya dafa wannan ha'un na tsakiya na sunan annabi, ice mala'iku, annaba, sauran yan adam, ku shaida ni Allah ne imani da wannan sunan. Ko mun san Allah bai da hankali, bai da zuciya, amma sai ya ce ya yi imani. Ta ina Allah ya yi imani? Na ce Allah bai da hankali, dan gyara ku.
Ka ƙara lafiya.
Eh.
Na maimaita wani.
Ya ga yanzu zai ce an ce Allah bai da hankali. To hankali huwa makalukun, shi kuma Allah kaliki ne.
La ilaha.
Hankali ai wani tawayayyen abu ne ai. Mu Allah ya biya, ina ruwan Allah da hankali, mu zai ci da shi? Zuciya ma ta mu ce, ina ruwan Allah bai zai ci da ita? Dan mu gane ne abin da nake nufi. Allah sai ce na yi imani da wannan sunan, mala'iku ku yi imani da shi, annabawa ku yi imani da shi, ƴaƴan Adam tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴaƴan nan gaba da za a haifa, Allah ce sai kun yi imani da mai wannan sunan zan karɓe ku. Sai Allah ce wannan suna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai Allah ce suna na ne guda ɗaya, ni Allahu. Ya sakandamance sunan annabi a cikin sunansa. Sai Allah ya koro wani karatu a Qur'ani ya gaya mala'iku da annabawa, ice wallahu wa rasuluhu a haqqun ay yarduhu in kanu mu'minina. Sai Allah ce da mala'iku da annaba ku ɗauki ɗaya, ni da bawa na ku ɗau ɗaya, ni mahalicci ne shi bawa na ne, amma ku zaɓi ɗaya.
Subhanallah.
Shi sa da Allah ce wallahu wa rasuluhu sai ce haqqun, sai ce ay yarduhu, sai zama ɗaya ba ɗaya ce ay yarduhu, ku yarda da shi wa Allah ko annabin zaɓi.
Oh.
Ba ji ba?
Sallallahu alaihi.
Jarrabawa ce Allah ya turo mala'iku da annabawa bare mu mutane. Yasa ka an ce ba wanda ya san manzo Allah, duk inda kai da sanin annabi baka san manzon Allah ba.
Sallallahu.
Shi ba a sanin sa shi annabi alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala mala'iku me suka ce? Sai suka dace, annaba suka dace, suka ce ya rabbi mun ɗauki wanda ka kara shi a gaban sunanka shine mai suna Annabi Muhammad. Sai Allah ce kun dace, yanzu kuka gano ni ma wannan da shi zan yi tsare.
Sallallahu.
Ice saboda ni Allah ku tsaya ku ji mala'iku, ni kun ga ban da farko na halicce ku a farko, ni ban da tsakiya na kirkiro tsakiya, ban da ƙarshe zan tsaro ƙarshe. Mala'iku na ku sani na yi ku wasu iri, ni kuma kaina da kaina tsaya ku ji tsari na. Allah ce kun ga ni ba mace ba ne, ni ba namiji ba ne, ni ba wasu kilin ba ne, a siffa na kora komai, na ce ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ni da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka.
Ba dan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba iri na, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, banda abokin tarayya, ni kadai ne ƙwallon kwal tallin na gagari kowa, na ishi kowa, na buwai kowa. Kai ni ne Allah da ban halicci kaina da kaina ba, ba halitta ta ake ba, haka na fito su kutum Allahu. Kaje da Allah yake ka ko bai wannan sifa yaya sai ran ko ni ce ba kamar sa, kai ba za ka riƙe wannan ba. Ka yi sun basa ba. Sai ce kuma halittu kaf in an bauta mun ba na karuwa, ni Allahu ba na karuwa, inda nake Allahu haka nake Allahu. In kaf halitta ba mai bauta mun ba na raguwa, inda nake Allahu haka nake Allahu. Falalar da zan bai bayi na kafirai da muminai ta ba su, wannan falalar ba ta rage taskar la ilaha illallah. Shi yasa sai Allah ya ce to daga wannan kalma ta me ta la ilaha illallah sai me sai Allah ya ce to za mu yanka wata aba sallah, za a rinka sunkuya mana, ana miƙewa, ana sujada, ana miƙewa don bawa isan ya yarda da ni. Kun ga biyu kenan. Yace akwai wani abu da yake ce mar zakka, za a karɓo kuɗi a hannun miskin mawadata a kai miskinai. Yace akwai haji, wannan taban kun gan shi, ni Allah zan mulmula shi in ɗaki, shine farkon ɗaki a duniya wanda zan ajiye muku. Za a je a kewaya mu kuma gudu za a yi duk aikin haji. Ka kula sallah sai aka ce ka nutsu, amma aikin haji ba gudu ne, a tafi nan a gujari nan a haka Allah ya tsaro. Amma sallah aka ce ka nutsu. Yace sai kuma me, sai azumi, zan gwada ku, ba zan za a yi gadin ku ba sai dai mala'iku. In ce tun safe za ku kama bakin ku har zuwa magariba, ba ci ba sha ba sha'awa ba mummunan zagi ba kaza ba kaza, dan na auna ku ku bayina. Sai ce amma kun ga wannan annabi, sallah kanta ba zan fitar da ita a cikin littafi na Qur'ani ba, a'a a cikin wannan annabin zan bar sallah. Shi yasa duk Qur'ani in na ce Allah ran ma ya kan sallah raka'a ɗaya bai sai ka yi ta. Duk Qur'ani daga alifin zuwa sinin ba sallah raka'a ɗaya, tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad. Ka ji ba sallah kanta. Shi yasa duk Qur'ani ba suratul salat, amma akwai suratul Muhammad a cikin Qur'ani. Kaga dai girman sallah, in ba ku ba ma ka bata da Allah. Amma sai Allah ce za mu bata a jikinka, a jikinka za a yi kwafin din sallah. Kuma sannan sai manzon Allah, ka san wani gwaninta da Allah ya, sai aka sanya annabin a gaban sallar, sai ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji, shi dai Annabi Muhammad. Dan yanzu misali sai ka ƙi yin sallah, kai ka zage ta ma sai a ce kai sallah kake zagi, baka da hankali, za a dake ka ko za a yi ma wani abu. Amma sai aka ce man sabba Muhammadan faqatalahu, wannan izagi mai wannan sunan, ko musulmi ko kafiri, ku kashe shi, a ƙona gidansa, a tarwatsa shi. Saboda me? Saboda wannan shine sirrin tafiyar la ilaha illallah. Kaga kenan ashe wannan annabin da kake ganin sa, shi sa taba shi baya yiwa. In ka taba shi ka taba addinin Allah, shi addini ne. Ai annabi shine musulunci, shine imani. In baka sani ba yau ka sani. Shi sa ka ji na ce ma a Qur'ani gaba ɗaya babu sallah tana jikin annabi, a jikinsa aka kwafe ta. Shi sa Allah raka'a ɗaya dai a Qur'ani a ce ga wata sallah raka'a ɗaya wacce za a yi a ce a yi kabbara ta harama a wata sura ta Qur'ani, a yi niyya a cikin sura ta Qur'ani, a yi karatu, a yi ruku'i, a ɗago, a yi sujjada, a ɗago, duk Ƙur'ani ba wannan surar. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. In ka ga sallah a Ƙur'ani jojjona ta aka yi, kamar ce me dalilin tsayuwa a sallah, za ci Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. To kaga na samu tsayuwa, sai aka ce to sai me za a yi? Sai niyya, sai a ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina har izuwa ƙarshe. Wajen su ɗaya da wannan kalmar, kaga wannan ayar tana can, wannan tana nan. Abu na uku ba sai kabbara, wa kabbirhu takabira, waje ɗaya suke. Kaga jajjonawa nake, in ɗauko wancan ayar, in ɗauko wancan ayar, in jona da wancan, amma ba a guɗe suke ba. Sai me kuma? Sai karatu da za a yi. Ƙur'ani sai ce faƙara umma tayassara min alƙur'ani, ku karanta abin da ya sauka cikin alƙur'ani in za ku yi ibada. Sai aka gano to ibadan nan da ake so a yi ta ga baki ɗayanta, waye zai tsara ta? In ƙur'ani ya faɗa, Waye zai mata sharha? Waye zai ce ga yanda Allah yake so a yi? Sai aka ce Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa idan baka samu manzon Allah ba, to kayan asara a duniya kuma kayan asara a lahira, domin annabi shine manufar kowane abu. To kaga sai me? Na ce tsayuwa, na ce niyya, na ce kabara. In an gama karatun Fatiha da sura, ita kanta a Qur'ani ba inda Allah ce karanta sura da Fatiha a Qur'ani dan zaka yi sallah, babu. Waye faɗa ma? Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi ya tsara ta, ice Allah ce faqara umma tayassara min alquran. Kun san abin da za ku yi? Suka ce, ya ce to farko sai ku tsaya, sai ku yi kabbara, sai karanta Fatiha. In ba ita ba sallah, sab'un min al-masani wal qur'anil azimi. Sai ka yi ta ayan nan bakwai, ko baka san hadda ba, sai ka ɗauke ta a rubuce. In ka je wala balina, sai Allah ce mala'iku kallace shi, yayi Fatiha, ce yayi Fatiha, zuciyarsa akwai ƙaunar habibi Rasulullahi akwai. Sai Allah ce ku ce na gafarta mai, ya koma kamar yadda uwarsa ta fi shi. Ka ji matsayinka kai mai sallah, duk sallah in kai haka Allah zai maka. Allah ya gafarta ma, ya maka rahama. To kaga a nan in kai wannan Fatiha da sura, me za ka yi? Sai ruku'i. Mai Qur'ani ya ce sa ice wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki'in. Da Allah gude suke da fakara umma ta sara. Eh, wannan tana nasu, wannan tana can bakara, kuma jona su za a yi. Wai ina so in tashi sallah ne, haka za a tashe ta ba. Kuma duk Qur'ani in kai ruku'i haka, bayan da Allah ya ce ka dago, a'a, annabi da aka yi sai ya ce Allah bai ce ku dago ba a Qur'ani, amma ni na ce ku dago in kun yi ruku'i. Da annabi ya ce a dago ba, in kai haka sai a shiru, a ce to Allah sa ce warka'u ma raki'i, ku sunkuya tare da masu sunkuyawa. To dagowa ya zami? Annabi sai ya kwatanta, ce kun ga yadda za ku yi, sai ya dago, ya ce haka ake dagowa. In an dago sai me za a yi? Sai sujada ko? Qur'ani sai ce wasu judu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi ku ajiye gu bakwai a jikinku gaban Allah in kun zamo Allah shi kaɗai kuke bautawa. Duk mai sujada ga Allah gu bakwai yake sujada a gaban Allah, wani ma gu takwas. Ka sa goshinka da hancinka, kaga biyu, tafukanka guda biyu ga biyu huɗu, gwiwoyinka biyu ga huɗu shida, shida ga ƙafafuwanka guda biyu takwas. Kullum sau biyar haka za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga a nan yan uwa, kamar inda na gaya maka, ita sallah ɗin gurungum tana jikin ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi ya fitar da ita, kuma shi ce ga yanda za a yi, kuma haka ake yin ta. Shi sa ka ji na ce shi annabi ya fi sallar, dan sai ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sannan za a karɓi sallarka. Sai me? Sai azumi, daga safe zuwa dare ne. Dan na zo na ci abinci, me za ka yi min? Ba abin da za ka yi, ba ce ma kai gadi na ba. In ci in ƙoshin fito in sha baki na in fito haka, me za ka yi min? Ko a gaban ka na zo na ci abinci, ba abin da za ka yi min. Amma sai aka ce in annabi baya nan, sai ka faɗi mummunar kalma gare ta kai ga zagi, aka ce a kashe ka, a ƙona gidanka ma, aka ce ba za ka sha ba, ko musulmi ne kai ko kafiri ne kai, in bar da Annabi Muhammadu ba wanda aka yi da aimar wannan. Amma azumi dan kai bai za a yi maka? Sai zakka, dan ka tara zakka na zage ta, me za ka yi mun? Ba kuɗi ba ne? Ko ba kuɗi ba ne? An tara zakka na ce gidan ku me? Shi ko Annabi Muhammadu rigarsa in ka ɗaga haka aka tabbatar ya taɓa sa ta, ka faɗi mummunan magana akan ta, akwai sabon da wallahi tsakar dare zai je ya shaƙe kai kashe ka. Rigarsa ba kawai. Haka tsarin jikin manzon Allah yake. Sai Ka'aba ba shine in je in dawafi so bakwai ba? Inna safa wal marwata min sha'irillah. Safa da Marwa suna daga cikin ayyukan da Allah ya ce a yi. Sai annabi ce kun san nawa za ku yi? Aka ce guda bakwai za a yi. Kun ga ma inda ake ikewaya ikewaya sau uku, ya kewaye sau huɗu da sassarka, ishe haka za ku yi. In ka manta kai sassarka sau uku, to tafiya hankali kai sau huɗu. To dan ka je ka zagi Ka'aba, me za a maka? Ka'aba taɓo ne, ai ba Allah ne a ciki na zaga ba, taɓan na zaga, me za ka ce da ni? Ko za ka taɓa ni? Dan na ce Ka'aba kaza na gaya mata, sai da ce kai Ka'aba fa ɗaki an ce na sani, wa annal masajida lillahi fala tad'u. Na sani, amma ba Allah ne ba, ai taɓan ne wa.
Sai dai a ce kai masallaci ba kyau a zage shi, shikenan iyakacin ka da ni ba abin da za ka yi mun. Amma sai aka ce in ka zagi Annabi Muhammad a kashe ka, dan a nuna fifikon Annabi da duk ibadar Allah gaba ki ɗaya. Kuma ba azumi ne mai Allah ce akan azumi, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wannan ya halarci lokacin watan Ramadan, Allah ya kai shi ya gani, aka ce ga wata ku azumce shi, ba ka aka ce ba, ko ba ka aka ce ba? To sai aka ce to ya Rasulullahi, guda nawa za mu yi? Ce ku bari Jibril ya zo in tambaye shi. Jibril ya zo, Jibrilu, Allah ya ce mai azumi ƙwaya nawa yake so a yi? Jibril ya tambaya Allah ce ka ce ya tsara nawa yake ganin al'ummarsa za su iya jurewa. Annabi sun kuda kai ya dago, sai to Jibril ko mi wata ɗaya ai 30 ba ɗaya, in ba a ga wata ba ƙirga ya zama 30, saboda ganin wata kwana 30 ba ɗaya ne a rubuce ba mai 30. Amma fa in gumma alaikum, idan hazo ko hadari ko alfijir ya hana ku gana 30 ɗin, to ku ƙara wa kwana ɗaya, 30 ga Sha'aban, 1 ga watan Ramadan, ba mu da wata mai 31. Shi sa shi azumi da kake ganin sa kawai Allah ya ƙyale ka, ya ce ka je kai, ba zan yi gadin ka ba, ba mai gadin ka, azumin da nawa ne. Raqiba atidu, ku bi shi gashi nan. Shi za ka ce wani mutum a baya limami ne ma guda, in dare ya yi sai ɗau, in rana ta yi matarsa ke da mafura da nono, ta ce malam ka ji tsoron Allah, ce to ke kika sa ni ko ke nake azumi? Malam isha fura yi koshi, kullum matarsa tana jan hankalin malam yaki. Ran nan sai da rana ta yi, malam ya shiga ɗaki, an zuba fura da nono, ya cika bakinsa ya sha, sai ludan ya ki fita. Yayyayyayi ta fito, malam ya ce ma an kama shi. To ai inna baɗasha rabbika la shadid, kamun Ubangijinka ɗaya zai maka kaɗan da kuɗanka. Kaga amma ka san fito waye akai akai, sai ta ce a kira malam wani, sai ta wai kai iji kunyar duniya. Sai da iga fa dare yayi, washe gari ta yi, luda yana haka, ta ce a gaya malam wani, wai a gaya masa kaga ya kawo shi sa. To ba a so sai Allah ya kama ka zaka gyara aikinka, a'a, kan Allah ya kama ka gyara aiki. Wallahi sai da malaman garin suka taru, aka ce ina masu ayatul kursiyu, ina masu falaki da nasi, ina masu li'ilafi, laqad ja'akum amanar rasulu, da Allah a toba masa. A zo a toba wannan, itoba wannan, itoba. Akwai wani mutum ana rena shi kamar ma kazami kazami, da ya shigo i karanta bismillahir rahmanir rahim, ikon alamar yau a nan, sai dan gun ya dan saki kaɗan, sai ya rinka wai wannan ya kwan alamar ya ya fi son nasa, yana ƙara masa luda ya faɗi. To daga nan washe gari da safe ya ɗau azumin shi malam, matarsa ta dama fura da nono sai ta kai masa ɗaki. Ana gafarta malam, lokacin fashan abun nan ya yake ke baki da baki gajiya abun da Allah ya ba. Kada yi masa. To ana so kafin kai Allah ya kama ka, kai wa kanka da kanka hisabi. Shi sa shi waje irin wannan na taron ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda na farin ciki gune da in ka zo ko baka ce komai ba, ka kalli ɗan adam ɗin nan duk dan manzon Allah aka yi, alhamdulillah. Abu Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Alfin da Asi ɗan Wa'ili da Walid ɗan Mugira da Ukubati ibn Abi Mu'aydin da Abdullahi bin Qabi'a da Abu Lahab a gidan sa Annabi, wannan sun taru. Abu Jahal ya ɗauko Annabi Muhammad Haka yadda Annabi yace kai Abbas, Abu Talib, Abbas, Abu Talib, Abbas, ku zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tun da gidan Hashim yake ba a taɓa haihuwar ɗa mai tsari kamar wannan ɗan ba, amma shi ne farkon ɗan wutar jahannama. Saboda Allah bai yadda ya samu rahama ba. To kai ko da Allah i baka rahama, Allah i tusa ma ƙaunar Annabi Muhammadu, ai ka ci nasara a duniya, ka ci nasara a lahira. Wani yana nan shi yanzu wannan taron dan wa aka yi shi? To wallahi yana nan baya so, baya zuciyarsa ta baki wuli dan bala'i. Kuma kaga dan wa aka yi? Dan manzon Allah aka yi shi ba. Wannan ya fi ne, ya fi ka, ya fi iyayenka, ya fi iyayena, dan shi aka yi, kuma ya zama shi rahama ne a gare mu. Kuma in kana takama ka yi Allah aiki, kamar in ya faɗa, duk ibadar da za ka yi, wallahi ko Qur'ani ya saukar Annabi ya sa ba, Qur'anin baya tafiya. Ka san dalili na a nan? Yanzu farillan alwala nawa ne?
Bakwai ko? To huɗu zuwa Qur'ani, huɗu ne a Qur'ani. Allah Qur'ani sai ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ba za ka taba kan annabi a cikin Qur'ani ba, sai Annabi Muhammadu Ya ce Allah ya faɗi huɗu, to ni kuma ga guda uku a jona su zama bakwai.
Sallallahu alaihi.
Kuma da za ka ƙi yin na annabin kai na Allah, wancan da kai ɗin Allah bai karɓe shi ba. Da Allah mun dace ko mun dace ba? To kullum abin da manzon Allah yake ga al'ummarsa wannan yake cewa al'umma ta 'yan aljanna ne, al'umma ta ai ba 'yan wuta. In kaga mutum ya shiga wuta, to an yi an yi da shi, ya zama Abdullahi ibn Ubay ibn Saluli ra'asul munafiqina. In ba nan ka zama ba, kana al'umma annabi, kana sallah guda biyar, kana san manzon Allah, ina kai ina wuta? Wutan me zaka ci da ita? Wutan nan guda bakwai, tun da kan jahannama, jahimu, lazza, sakara, hawiya, hudda ma, sa'ira, ba su bakwai ba ne? To ba ruwanka da su, ba ruwanka da wata wuta. Kai kana tashi nan alkiyama ma ba inda zaka tsaya sai cikin aljanna. Kana matsayinka na al'umman Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Yasa ƴan uwa ba tsawaita zan ba, wallahi wannan annabi da shi Allah ya mana tsari na ibada, duk abin da babu manzon Allah a cikinsa to babu Allah a cikinsa. In ko babu Allah a cikinsa to bai zama ibada Allah ba kenan. Ibada Allah, ka so Allah, ka so manzon Allah. Wajibi ne kai sai ka ji ka fi son Annabi Muhammadu fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da ɗanka, fiye da matarka, fiye da danginka, fiye da duk wani mutum na duniya, fiye da gonarka, fiye da neman kuɗinka, fiye da gidanka, fiye da komai. Haka Ƙur'ani ya ce da mu ka lissafa: kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtum wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta me hatta yati la bil amri wallahu la bil qaumal fasiqina. Shi sa in ka ji a ranka baka san Annabi Muhammad, ka san sunanka fasiki. Kuma duk Qur'ani bayan da Allah ce musulmi dan wuta ne, babu, babu shi, sai dai munafiki. Munafiki shine wanda zuciyarsa ta ki karɓar annabi, an yi an yi. Abdullahi dan Salula, na taɓa faɗarsa, ai kaga me ijan yawan shiga wuta, gashi fa ga Annabi Muhammadu ya taɓa zuwa rauda, ita da annabi yana kwance a mayafi, ita mayafin annabi icusa kansa jikin annabi, jikinsa yana taɓa jikin manzo Allah, amma dan wuta ne. Akwai asarar da tafi wannan? Kai yanzu baka ga annabi ba, so kake ma ka gan shi kawai, ba haka ba ne? To shi ga shi ga annabi, jikinsa ya taɓa jikin annabi, amma ka ce dan wuta ne. Me yasa zama dan wuta? Zuciyarsa ba ta san annabi. In an zo za a yi sallah fa ka tsaya ka ji kai musulmi da Allah ya ma wannan tagomashin. Abdullahi dan Salula sai ce, ya ku jama'a sahabbai, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Sai haka a bayan annabi haka, har mayafin sai yana taɓa mayafin manzon Allah. Sai an yi sallah, in ka bi annabi sallah raka'a biyu, lada 100,000 za a baka. Ka kalli ladan 100,000 in dai annabi ya haka, ka zo bayansa ka tsaya kai sallah raka'a biyu kacal, 100,000 ba, ba ƙwaya 100 ba. Ka ji ba ladan da za a baka 100,000. Amma sai an idar da sallar, sai Jibrilu zai ce, ya Nabila, Allah ya ce a gaya maka wannan mutumin da ya bi ka sallah dan wuta ne fa, zai shiga cikin wutar da ake ce mata sakara. Ma salakun fi saqar qalu lam nakum minal musalli. To shi wanda yana sallah da kai, Allah ce ba ta yiwa, ba sallah yake yi ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul, idan annabi alaihi salatu wassalam ya cire takalminsa haka, takalmansa ya cire haka, sai Anas ko Suhaibin Rumi sai ya ɗauki takalmin annabi, sai ɗan Salula ya ƙwace ta, haba haba haba, ya haka?
A ɗauko mai wayan mana.
Ka ce haba, ya za a yi wannan abun haka, ya haka? Haba Anas, ka yi cefanen gidan annabi, sannan ka share masallacin Annabi, a sannan ka je ka share rauda masallacin Annabi da gidansa, kai kaɗai za ka samu ladan annabi, mu ba ma san ladan annabi. Sai ya riƙe annabi takalma haka, sai an tafi sai sa annabi takalma. Jibril ce wannan fa da ya ma hidima dan wuta ne a gun Allah.
Da Allah ba a yi asara ba?
An yi asara.
Ran nan an yi yaƙin Hunainu, aka samo gurasa sha'ir, sai aka ci Rasulullah yau kwana 3, wallahi ya Rasulullah ba mu ga ka ɗauki gurasa ka ci ba, da Allah ka ci wannan mu ji daɗi ya Rasulullah. Sai ya karɓa zai ci, ɗan salula da ba hannun annabi da gurasar, ice ya Rasulullahi, kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai arziki hannunka arziki, kai daraja hannunka daraja, kai haske hannunka haske. Ya Rasulullahi, ina so in ci albarka hannunka, ban gurasan nan. Ya ƙwace ta a hannun annabi. Sabon suka zo nan, annabi ta ku ƙyale shi ci. Ya ci gurasa ya haɗe ta, ya zo gaban su ice mai abun da nake so kuma in shiga aljanna ba dama kai ce da sabbai. Ana yin gaba kaɗan sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, za ka ci gurasa ya ƙwace ka bashi ya ci. Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, idan tauna maka kai ka sa ma a baki, wallahi sai Allah ya sa shi a wutar jahannama. Zai tafi ce kai Jibril zo, wai bawan Allah nan me ya haɗa shi da Allah? Sai ce wallahi abu ɗaya ne tak, zuciyarsa ta ki karɓar ka ya Rasulullahi. Ka ji abin da ya kai shi wuta. Kaga kenan ba sallah kana yin ta ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba haji ba, ba bin iyaye ba, ba zama da makota lafiya ba, ba zama da abokai lafiya ba, ba rashin cuta al'umma ba. A'a, akwai wata tsatsa in ta faru duk wa'annan sun rushe. Tsutsakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Kaga wannan tsatsar ta fi komai bala'i. Shi sa shi Allah da manzon Allah yake yi kawai. In kana son Allah ya so ka, so Annabi Muhammadu. In kana so Allah ya kula da kai, kula da Annabi Muhammadu. Shi sa komai na Allah sai ya ce ai ga annabi nan, ku je a yi da shi. Ka ji yadda Allah yi. To a ƙarshe ba tsaiwata zan yi ba, abin da zan rufe da shi a shine yan uwa, yana da kyau a haɗa kai, a haɗa kai. Allah Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Qur'ani ya ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa. Wallahi sabai ba sa iya cin abinci, da sun sa abinci ya ɗaci. Ya Rasulullahi, annabi ga suna rama, ya ce kai me yake rama da ku ne, gane ga ku. Ya Rasulullahi, Allah ya ce mana haqqa tuqatihi, shi yake firgita mu. Sai ya ce gaskiya ne, zan nemo muku abuwa. Sai ga aya ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha mastada'atum, ku ji tsoron Allah. Ce to gwargwado ku sassauta, kowa iyawarsa zai kawai shike. Sannan muka samu sassauci, sabai suka samu sassauci, mu ma haka. Ka ji ba? To kaga annabi ya ce in ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, duk inda ka ga mai wannan kalmar, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shi. Yanda ike haka kake, sai dai in ya fi ka yin ibada. Shi tsoho ne, tsoho kuma dama an ce ka girmama furfura, annabi ma girmama ta yake. Kaga dai akwai sa'an annabi ko akwai sa'an sa? Amma a shari'a za ce a maka yake ayi dan wajen Abdullahi ne, dan wajen sai da Amina. Wace ce ta haifi Amina? Ai Barratu ce. Mahaifinta fa Wahabi. Abdullahi wace ce mahaifiyarsa? Binta. Mahaifinsa fa Abdulmutallib. Dan maka ne, uwa uba kaka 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 kaka. Amma ka koma asali fa, ya girmi duniya, ya girmi sama kan ba san Annabi Muhammadu.